Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar na dukanku, sannunku da warhaka, sannunmu da wannan lokaci. Wato za mu engage cikin wani tattaunawa 101 tsakanin Kibla FM da wani bawan Allah, wato actor ne, yana cikin Kannywood film industry na Northern Nigeria. Shi zai kasance tare da mu ya zo ya wato ya explain muna certain things. Mun yi batun movies obviously, sannan mu zo mu tattauna kuma game da setups na Kannywood, mu understand wannan industry nan. A Kannywood wani film industry ne da yake ya originate daga Northern Nigeria, amma influencing Kannywood ya je beyond Nigeria, West Africa ya conquer. Outside West Africa, continent Africa duka ya conquer. In ka je kuma cikin United States of America, za ka tadda mutanen da yake suna bibiyan fina-finan Hausa na Kannywood. Duniya gaba dai an san da zaman Kannywood, amma akwai wasu plus and negatives wanda yake ya shigo cikin wannan discussion, mu understand the good, the not so good, duka mun fito da wannan discussion nan. Wannan actor da na yi maganin shi da zuwa, actor ne kuma producer ne, director kuma ne, sannan kuma yana tare da wani ƙungiyar da kiransi MOPPAN a Kano State Chapter. Wannan wurin nan shine yana da rank of organizing secretary, shi ke play wannan role na, kuma yana cikin insiders in ya zo ni shanin Kannywood, za ka in maganan nan dai Kannywood yake, kunnuwan shi ya ji. Shi zai kasance tare da mu a wannan lokaci mu ci gaba da wannan tattaunawa. Ina masa sallama, ina ce mishi salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, muna murna jin muryan kan Kibla FM, Malam Ismail, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
To, alhamdulillah, muna cikin ƙoshin lafiya.
Awesome. Kagan Malam Ismail, da yawa in suka ji Kannywood sun san dai film industry ne. Kuma sun san yana base daga Northern Nigeria, kuma inda abin ta ƙarfi, headquarters ita ce Kano, Kano State, Nigeria. Ta kai kana cikin insiders nan, sunan kan nan ya ring bells cikin kunnuwan mutane wasu, wasu kuma za su so su gane wane ne wato Malam Ismail Khalil kuma Ja'in wato Mahi. Ina so ka ba mu wani background ka kadan cikin industry na Kannywood, ya so mu ci gaba. Na'am.
To, jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka yi bayani, sunana Ismail Khalil Ja'en Mahi, ɗaya daga cikin producers, directors kuma jarumi. Kuma a yanzu haka ina cikin MOPPAN, wacce ita ce umbrella body ta Kannywood gaba ɗaya. Ina cikin MOPPAN a matsayin organizing secretary. Allah ni na kasance a cikin Kannywood over 20 years. Muna cikin wannan harka ta Kannywood.
Over 20 years. Over 20 years.
Yes, over, yes.
Wow. Kisa kai ne za ce wai aka ce veterans cikin Kannywood, kana cikin veterans nan. Kana ciki. Domin 20 years long time ago ne, long long time ago. Domin wasu yanzu suke shigowa, amma kukun state kin system na for over 20 years. Wa muna ce maka kudos domin ba ƙaramin wato aiki ba ne mutum ka maintain wato relevance for all these years. Muna ce maka kudos. To yanzu cikin wasu movies da ka produce, ka ba mu wani sunanaki ko ɗaya biyu ne, wasu some of your movies da yake ka produce ko ka direct, ko wanda yake an kalle za ganka cikin wannan movie nan. Domin wasu da mun kare wannan shiri kan Kibla FM za su je ka internet suna search, suna son su gane wato kai wannan actor Ismail Khalil. Shi yasa na so da ka ga muna wani movie wanda ke ka appear in ko ka director, produce. Na'am.
To, akalla ni Ismail Khalil Ja'en na yi directing film kamar guda 105 daga sanda na fara directing film. So, kuma duk wanda yake buƙatar son ganin films ina da YouTube ɗina, Mahi Hausa TV. Ko yanzu mutum ya satin zai gani all my films, yawanci suna cikin wannan.
Awesome.
So, kuma kaɗan daga cikin fina-finai na kuma da na yi, Akwai su Bakar Uwa, Arashi, Mata Nagari, Tattali, Mahaifiyarmu, Ma Kishiya, ga sunan dai, Mahaukaciya, a lot of ga sunan dai da yawa wanda in dai mutum Ya hau kan YouTube
Na'am. Kan YouTube akwai kace Eh, kace ya sunan channel nan kan YouTube kuma inda za a samu wannan fina-finan a yi kallo?
ɗin nan. Na Mahi.
Na'am.
Hausa TV.
Mahe Hausa TV. Mahe nan, bari in repeat muku da yake networking shi ya break a little bit, amma ya sake ya repeat wannan details ɗin nan. Amma Mahe Hausa TV on YouTube, ana spelling Mahe nan Mahy Hausa TV. In ka searching shi kan YouTube za ka samu wannan latest Hausa movies nan inda yake shi wannan actor Ismail Khalil suna zuba wannan movies nan da za ku kalle ku gan wato aikin da ake yi. Kuma movies nan kuma suna yin wonderful job domin wasu ababa game da rayuwa suna making it easy to understand. Da ka kalli movies nan, ka learn so much out of it. Ka je kan YouTube ka search wannan channel nan, kuma mun distribute muku wato wannan linkin nan ya so ku ga inda wannan channel ne ke. Na Malam Ismail, wannan channel nan mutane sun rubuta, ni kuma da mun gama tattaunawa zan je kan wannan channel nan je in samu wasu movies da ka direct da wanda yake ka produce, mu duba wani lesson ke cikin. Na'am. To, Yanzu a cikin Kannywood industry nan, MOPPAN da kai maganin shi nan, menene responsibility wannan ƙungiyar nan?
Na'am, gaskiya ne.
Ainihin me take zaman yi? Menene responsibility kuma yaushe aka kafa ta? Ina so ka ba mu wannan details ɗin nan. Na'am.
To, MOPPAN ita ce umbrella body ta Kannywood gaba ɗaya. Kuma akwai national, akwai state chapter. Kamar mu yanzu muna Kano State chapter. So akwai kuma Kaduna State chapter, akwai Jos, akwai other state da suke a arewa, to ko waɗanne suna da chapters ɗinsu. So ita MOPPAN amfaninta duk wani guilds and association na Kannywood suna under MOPPAN. Ita uwa ce, ita ce umbrella body. An kafa ta ne saboda
Muna ji. Malam Ismail, a gyara sayuwa, ina ce a gyara sayuwa domin mu ji ka da kyau, mun samu wani break briefly. Malam Ismail, muna jin ka. Na'am. Na muna jin ka.
So ita MOPPAN an kafa ta ne saboda ta yawa MOPPAN an kafa ta ne saboda ta zama uwa a Kannywood. Duk wani guilds and association suna under MOPPAN. So shine dalilin da yasa aka kafa MOPPAN.
Sai sa wato wani examples, wani responsibilities ne examples take ta become relevant, kamar me ke faruwa ne ta take move ta yi, domin tun da tana wuri na yanda muka fahimce wannan ƙungiyar na kamar tana da wani power da aka sa annunta. Cikin wannan power ne nake so ka warware muna, me take ta yi, me kuma ne ba ta yi, me ne ke faruwa Kannywood da take da ƙarfi ko iko ta shiga cikin wani abu kuma ne ke faruwan da yake ba aikinta ba ne? Na'am.
Yau, to amfanin MOPPAN shine yanzu duk wani abu da zai taso a Kannywood, to MOPPAN tana da ruwa da tsaki a ciki. Misali kamar ƙungiyar Guilds of Artists, idan suna da wani problem, to wanda sun kasa solving a junansu a cikin organization ɗinsu, to dole MOPPAN za su zo, ita ce uwa, ita za ta yi solving wannan case nasu. Haka Guilds of Producers, Guilds of Directors and others guilds kai. To MOPPAN ta zama kamar ita ce majalisa ta harkar fim gaba ɗaya. Duk wani in ya taso matsala ko akasin haka, to nan za a zo a zauna a warware shi. Daga MOPPAN an gama.
Sai sa kaman Supreme Court na wato Kannywood kenan. In other words.
Yawwa.
Na'am. To kagan da muka yi wannan maganan ga mutane da dama sun san kaman kowane lokaci, every now and then dai muna samu wasu beef, fadace-fadace da ke gudana daga industry. Ba kuma Kannywood kawai ba. In ka je Hollywood ana samun the same thing. In ka je wato Bollywood ana samun the same thing da sauransu. Amma muna so mu yi magana game da Kannywood. Wurin nan recently ga wani abin da ke faruwa da ya involve wasu actors guda biyu, wato actresses guda biyu, an samu Hadiza Gabon da kuma Amina Amal. Sun samu wani problem da ya tashi tsakaninsu, Amina Amal da kuma wato Hadiza Gabon. Wani bidiyon da aka gwada, cikin bidiyon nan wato ana ji muryan da ya kama da muryan Hadiza Gabon ta ajiye wata bauyan Allah, ita kuma actress ne, Amina Amal, tana dukinta, tana marinta, tana munana mata. To wanga abin da ya tashi ya yi yawo duniya cikin garin United States, akwai wanda yake sun samu wannan abin suna tambaya, shin akwai wani abin da za a yi daga Kannywood? Sun ji kaman Kannywood an shuru, in aka ji an yi magana sha ji ta Amina Amalin ke magana kaman tana neman justice, ko wasu mutanen da yake suna nan ta gefe outside su suke batun justice nan. To internally nan kun gan abin da ya faru, sannan kuma menene wato plans ku? Ina son ku share muna kadan domin members of the public wanda yake suna follow Kannywood su samu da latest, kasu ba ku mummunan fahimta. Na muna jinka.
To, tun bayan faruwar wannan abu na tsakanin Amina Amal da Hadiza Gabon, mu a ƙungiyance ba mu ji daɗin faruwar wannan abu ba. So kuma bayan da wannan abu ya faru da kwana ɗaya ko biyu, ita Hadiza Gabon ta yi tafiya ba mata Najeriya. So abin da ya sa mutane suka yi ƙungiya ba ta ɗauki wani mataki a kai ba, babu yadda za a ka je wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ba. Dole sai ka ji ɓangaren Hadiza Gabon, ka ji ɓangaren ita Amal, me ya haɗa su, sai a zauna kuma a yi hukunci a ga waye ke da gaskiya, waye bai da gaskiya. To abin da ya sa yanzu aka ji shiru ba a ce komai a kai ba, to wadda ita partner ɗin abokiyar faɗan ba ta nan tunda abin ya faru the following day ta yi tafiya tana Dubai, to har yanzu ba ta dawo ba, kuma har yanzu jiranta muke ta dawo. Idan ta dawo za a kirawo ta, za a kirawo Amina Amal, za a ji kowace daga ɓangaren ta me abin da ya haɗa su. To idan ka ji kowane ɓangare, to ka yi hukunci. In ka yi hukunci ɓangare ɗaya ba, dole sai ka ji kowane ɓangare. Wannan shine dalilin da ya sa aka ji shiru ba a ɗau wani mataki a kai ba.
Na'am, kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci actor wato Ismail Khalil, wanda yake organizer ne daga MOPPAN, daga wato Kano State Chapter na Kannywood. Wannan wurin nan manyan ke na wurin suke tattaruwa ƙarƙashin wannan leman nan, inda yake wani abu ya faru da Kannywood headquarters nan ke na wurin ake zuwa a touch base, a yi magana, a samu way out. Wai wannan issue nan da ya faru da aka ga an munana ma Amina Amal actress nan, wai sun gani kuma ransu ya bata domin ba su endorse wannan behavior ba. Amma wai mutane biyu ne ke cikin case in, ɗaya ta yi tafiya, ita Hadiza Gabon, in ta dawo ya kamata ji bakinta sai a samu way forward. Wasu sun yi magana suka ce kaman wai wannan tsarin ga suna gan kaman ko yana sake wani ko kowa yana apply to everybody, domin akwai wanda ya raise wani abu to our attention, ya ce wani ya tuna wani baya, wani lokaci baya akwai wata jaruman da ake kira Rahama Sadau. Wai Rahama Sadau ta samu wani problem da yake kun sanction ta a while back, amma wai wannan lokacin nan kun sanction ta in her absence, wai ba ta nan kusa wannan lokacin, amma kun ya kun ba ta sanction. Ya wanga case in ga kuke buƙata she Hadiza tana nan kuna ku sanction ta, alhali kun taba sanction wato Rahama Sadau without her being present? Menene explanation nan, Malam Ismail?
To, ka san ko a case ɗin Rahama Sadau, kafin a yi mata wannan hukunci, ta samu punishment na ɗaya, na biyu, har aka kawo ga na uku. Saboda kafin a yi mata wannan hukuncin ma a MOPPAN, sai da aka yi undertaking da ita cewar daga wannan laifin da ta yi ba za ta ƙara yin wani ba. To kwatsam kuma sai wannan bidiyo ya taso wanda suka yi na mawaƙi, wanda kuma ya karya dokanmu ta musulunci da al'ada. So sai aka yi Aka ba ta wannan suspension ɗin na an kore ta ma daga Kannywood gaba ɗaya. So to shi kuma wannan ɓangare da na Rahama Sadau da na su Hadiza Gabon, so kaga ita Gabon dole ba za ka ɗauki wani mataki yanzu a kai da za ka ce za ka yi hukunci ba. Dole sai Gabon ka ji menene abin da ya haɗa su da Amina Amal, ka kira Amina Amal ita ma ka ji menene ya haɗa su. To idan ka ji bayanan su kowanne, to a nan za ka samu gaskiyar me abin da ya faru. To duk wanda aka samu gaskiya cewa shine bai da gaskiya, dole za a ɗau hukunci a kai, ba za a bari ba, saboda idan ba a haka wani ma gaba sai kuma yi, kaga kuma ba daidai ba ne. Kuma dole akwai shugabanci, dole ba za a tafi haka ba, dole sai an tafi akan shugabanci.
Haka ne, haka ne. Awesome. Mun gode ƙwarai da wannan response da response ya yi clear. Amma akwai wasu kuma da suka ce wai akwai wasu mutanen da yake untouchables ne daga Kannywood, wato wai suna da ƙarfi, suna da connections. Cikin wannan mutanen nan sun ce wai Hadiza Gabon tana cikin. For wannan reason na suka ce wai yana da very difficult annunku, kama an daure annun mu fanin nan ku zo ku yi ku take action da ya kamata. Akwai irin wannan connection da ke sa ku ja baya in dai an zo an yi tattaunawa an gan kamar bata da gaskiya? Akwai dalilin abin da yasa za ku ja baya, ba ku bata wannan discipline nan to protect the integrity na Kannywood, sannan kuma protect kuma kar abin ya faru in the future? Akwai reason? Ina son ka address wannan mutane.
To, gaskiyar magana, mu a ɓangaren mu na MOPPAN babu wani jarumi ko jaruma da za a ce shayin ko tana da connection ko yana da connection wanda an samu mutum da abu yayi ba daidai ba, kuma a ce wai dan ana tunanin yana da wani connection ba za a iya hukunci a kansa ba. To ai irin su ma su ya kamata a hukunta. In wani ke tunanin shi ya isa ne, to ka hukunta shi, to na ƙasa ba zai yi abin da ba daidai ba. Inda mu Kannywood ce a gaban mu, yawa Kannywood muke kalla, ci gabanta muke nema ba ci gaban wani ba. Su yanzu za su iya tafiya, ai ko ba komai ma akwai aure akwai mutuwa, za su iya aure ko kuma mutum zai iya mutuwa. To amma Kannywood ɗin fa tana nan, to kaga ci gabanta muke ba. Kuma Kannywood ɗin nan zuwa suka yi suka tarar muna yin abin har suka yi sha'awa su ma suka shigo. To kaga babu yadda ai dan wani yana tunanin ya isa kuma mu zai lalata wani harka, ai ba zai yi ba. Duk wanda aka samu ya abu ba daidai ba, kowaye, dole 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 doka za ta hau hukunci akan shi, kowaye, ba a jin tsoron kowa, yawa.
Awesome. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato, bawan Allah ya yi bayani mai kyau. Ya ce wai Kannywood na industry ta fi ƙarfin any individual. Ya yi good example, ya ce kaya ka yi aure, mace ta aure ta wuce ko ta mutu, amma wannan industry tana nan zamanta, an ci gaba da aiki. Shi yasa integrity na industry na yana da more important, ya fi wato interest in one individual. So rest assured, wani suka dawo suka yi tattaunawa an gani da gaskiyan yake, wanda ke da gaskiya an ba shi gaskiya. To wasu kuma sun ce wai yanzu nan a tambayan wata da ta turo yanzu ga ta turo, bari mu karanta tambayanta. Okay. Ga ta nan ga, okay. Wai sunanta Warda Muhammad. Warda Muhammad. Wai tana sauraron mu daga New Jersey, ita kuma New Jersey. Tana tambaya, wai wani steps kuka take ku protect Amina Amal as of now, for the meantime, domin yadda aka shigo ɗakinta aka zo aka buga ta aka ji mata ciwon ga, wani steps kuka take ku bata protection as you await wato Hadiza Gabon ta dawo back to Nigeria ku ci wannan case in ga, wani protection kuka bata? Muna jinka.
To, kamar abin da na yi bayani baya, kaga mu ba alkalai ba ne tunda ba masanan shari'a ba ne, amma a iya fahimtar mu da iya ilimin da Allah ya bamu, karya doka ne ka taka har cikin gidan mutum, ka shiga har private ɗakin shi kai mai wani abu, wannan kaga ba daidai ba ne. So amma abin da na faɗa ɗazu, abin da ya sa ba za mu ce komai a kai na mataki ko wani abu, dole sai ta dawo an ji bayanai daga ɓangaren ta, an ji bayanai daga ɓangaren wannan, Wanda ko da ita waccan ce take da gaskiya, wannan takawa ka shiga gidan mutum har wajensa, kaga shi ma wannan wani abu ne na daban, ba daidai ba ne, ka karya doka. To amma me abin da ya sa mu yanzu ba komai ba, mun da mu saurari kowane ɓangare.
Na'am.
Duk inda aka samu kowane ɓangare ka saurara, to a nan kuma za a ji mu kuma me za mu ci, insha Allah.
Awesome, mun gode. Kara kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, actor wannan kuma producer ne, director ne, sa'an nan kuma organizer ne na MOPPAN daga Kano State, wannan headquarters na Supreme Court na wato Kannywood kenan, Supreme Court kenan, wurin su suke auna issues da ke internal daga Kannywood su yi the right thing. Wai sun yi something about it, amma wai ba su son su jump the gun, su yi magana she Hadiza Gabon ta dawo. Amma ya kuma wani magana ya ce wai akwai wasu issues na nan laws ƙasar shi zai handle wannan, sannan akwai wasu issues da yake su kuma za su handle shi as a organization. Phone number Kibla FM za ku iya ku kira kan WhatsApp ku kawo tambaya, wannan bawan Allah ya muna bayani. Isa wanda kake da tambaya ne, callers ko ɗaya biyu za mu ɗauka, mai shi ka zo da wannan tambayan nan ya warware muna. Ba mu jimawa, shi sa a turo tambayan nan da wuri. Wani tambayan kuma da zan mika maka, Malam Ismail, shine wato Kannywood industry nan ya jima, ya jima ƙwarai, we talking long time ago. Sannan early 2000s nan kuma mutane suka gan kaman ya samu wani ƙarfi da zai move forward. Amma research in Kibla FM ko ya gwada kaman akwai wasu interference here and there wanda ya koma da shi baya, a koma pick up, akwai wasu ababen da yake interrupt. Amma duka je aka sa duka cikin maganan nan, kun dai ƙoƙari, amma kamar kun stall, kun make wani wuri da yanayin da yake yanzu mutane na tambayan kaman where na ne future nan na Kannywood za ta je future nan, domin yanzu ga mun san kaman talent na akwai, amma menene future nan? Ya kamata wasu suna son su gan kaman Kannywood yana ta hawa za shi, amma for a while now suna kaman abin ya sort still in ya zo wurin tsarin movies. Kamar misali wani sun ce wai movies sun yawa, shi yasa saboda sun yawa nan ba samun quality cikin aikin nan. Kun yi wannan shawara cikin kungiyanku nan ko ba ku touch wurin ba? Ina so ka muna bayani. Na'am.
Ka yi wannan bayani, a da duk sati 2 ana sakin fim guda 10 kasuwa, kaga a wata ana sakin fim 20 kenan. To a yanzu saboda yanayi mun samu tsarin sati akan saki fim guda bakwai a sati 2, farkon wata a saki guda bakwai, tsakiyar wata a saki guda bakwai, kaga a wata ana sakin fim guda 14 kenan a kasuwa. To wannan shine tsarin da muka yi yanzu. Kuma bayan nan za ka ga yanzu ai most of producers ɗinmu da directors za ga ana buɗe YouTube channel. Wani ma za ga baya sakin fim ɗin a kasuwa, kawai yana ɗora shi akan YouTube ne, saboda ka san zamani kullum daɗa canjawa yake, tunda mu nan yawanci kaga a CD ake sakin fim, so kuma kasuwar CD kullum ƙara ja baya take yi. Yadda ake siyan CD a da yanzu ba a siya, saboda yanayi na technology na zamani yana canjawa. To shi yasa yawanci muka bubbuɗe YouTube channel, za ga a nan muke ɗora fina-finanmu. In an saki sabon fim, bayan mun ba gidajen TV kamar irin su African Magic, irin su Daɗin Kowa, irin su Farin Wata da sauransu dai. So idan mun sake su mun ba su ta nan, sai kuma mu zo mu ɗora a YouTube ɗinmu. Duk wanda yake buƙatar san ganin films ɗinmu, to in ya tafi kan YouTube ɗinmu zai ga duk waɗannan fina-finai akwai su a kai. Yawa, to shine yanzu kusan tsarin dai da muka ɗauka gaskiya.
Awesome, awesome. That is very good. Kuma wato YouTube channel na wato wannan jarumi wanda yake kuka je kan actor ne kuma producer ne, director ne, suna zuba movies kan YouTube. In kuka je YouTube ku search Mahy Hausa TV, Mahy space Hausa space TV. Za ku samu the latest Hausa movies kuna kallo, kuma suna updating shi. Yanzu tambayan da zai biyo gabanin wannan tambayan, bari mu je kan line na mu ji bakin wani caller, sannan mu ci gaba. Salam, caller da ke kan line, suna da kuma da ake kira. Na'am.
Caller nan ya drop, a gyara sayuwa. Salam, suna da kuma da ake kira. Boy, unfortunate, caller nan ya samu wani network issue, ya gyara sayuwa ya sake kira, mun ba shi dama ya yi tambaya. Za mu duka another caller. Salam, caller, suna da kuma da ake kira. Na'am. Na'am, caller, muna jin ka, sunanka, daga na kake kira?
To alhamdulillah, Malam Fu'adu, barka da wannan lokaci. Suna na Sabiu Abdullahi Bichi, ina kira daga nan Kano, Najeriya.
To Malam Abdullahi Bichi, kana live on Kibla FM.
To alhamdulillah, muna wa babban bako barka da zuwa, Ismail Khalil Ja'in Mahi, darakta kuma producer kuma marketing manager. To alhamdulillah, wannan maudu'i da kuka ɗauko na tattaunawa da mutanen Kannywood wanda suke da ruwa da tsaki a harkar da kuma wanda suka san menene hukuncin ta, tun da mu duk abin da za mu ce koma da bayan su muke, sakamakon su ne suke ciki dumu-dumu, kuma duk wani hukunci dole da su ake karantawa, sannan kuma masu hukunta wanda suke laifi a cikinta. To hakan da kuka yi kuma kuka haɗa kuka kira shi kuke tattauna da shi domin ya daɗa wayar wa da mutane kai akan rigingimu da suke fitowa a cikin industry ko kuma mu ce Kannywood. To wane hukunci ko kuma wane mataki suke ɗauka akan irin wannan, shine tambayar da zan yi. Da kuma su kansu yanzu misali za su ji an ce wancan ya taɓa wancan suna rigima, shin akwai wata kotu da ta musamman da aka yi ta aka ware ta saboda irin wannan masu rigingimun, ko kuwa babu kotun? Idan hakan ta faru su aka kawo musu, kamar su wannan na ji shine yana daga cikin manya na ƙungiyar MOPPAN wanda suke hukunta duk wani laifi ko kuma duk wani abu da ya taso na rashin jituwa, akan zo a same su su maslaha su sasanta mutane. To abin da nake so na gane, idan ba a sasanci a gabansu ba, misali za su tura mutane kotu ne, ko kuwa wannan ba huruminsu ba ne, ko kuwa wane mataki suke ɗauka a kan hakan? Shine dai a taƙaice tambayar da nake yi wa babban baƙonmu. Sunana Sabiu Abdullahi Bichi, ina kira daga nan Kano, Najeriya. A tashi lafiya. Ina wa Kibla FM da dukan masu sauraron mu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, ya taimake mu, ya raya zuri'ar mu, ya kuma albarkaci neman mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, mun gode maka ɗanwa da ka kira daga Kano, Nigeria. Kuna sauraron mon Kibla FM. Malam Ismail, a mishi bayani, ya so mu zo ko another caller. Muna jinka.
Kamar yadda Malam Sabiu ya yi tambaya, na ji daɗin kuma wannan tambaya tashi. To idan ya saurare mu daga farkon fara wannan hira, na yi bayanin cewa MOPPAN ita kamar majalisa ce wadda duk wani abu da in ya ci karo na matsala ko daɗi, nan gurin ake tafiya. So idan jarumi ko da wani jarumi ko jaruma aka samu matsala, idan ƙungiyarsu ta jarumai suka kasa warware wannan matsala, to dole MOPPAN za su taho tun da ita cewa. To insha Allah a nan a chapter ɗin da muke, kamar yanzu misali a state na Kano aka samu matsala na jarumi da jaruma wanda ƙungiyarsu na guilds ɗinsu na artist sun kasa warware abun, to za su taho Kano State chapter na MOPPAN su kawo. To mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Idan mu ma muka kasa, to akwai na sama da mu, national, akwai MOPPAN national wanda akwai president na MOPPAN national. To mu kuma sai mu tattara abin mu tura can. To su kuma san na san in Allah ya yarda abin ba zai fi ƙarfin su da ba za su iya warwarewa ba, inda ba ma fatan a ce an samu wata matsala da har mun kasa warware ta, ta tsallaka ta tafi kotu. Ba ma fatan Allah ya kawo wannan lokaci. In Allah ya yarda ba za a samu wata yardar Allah.
Awesome, mun gode maka. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller ke kan line, salam, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, kana magana da Gidan Kuɗi daga nan Italy.
To Gidan Kudi, kana tare da mu on Kibla FM. Akwai wannan actor Ismail Khalil yana tare da mu, wanda kuma shi ke run YouTube channel da ake kira Mahi wato Hausa TV.
Wannan channel nan. In ka gama da wanda kuke saurara, ku je kan wurin nan ku subscribe, sannan kuma kun samu all those latest Hausa movies. Muna jin ka, kai mishi tambaya. Na'am.
Ok, to ina yi wa Malam Khalil barka da shigowa Kibla. Sannan kuma Kibla FM ne muku jinjina da yadda kuke ƙoƙarin yin balancing duk wani issue wanda ya shigo, wanda dole sai an tsaya an ji ta kowane ɓangare. Wannan aiki ne mai kyau gaskiya. Ni tambayan da nake so na yi wa Malam Khalil shine, shin wai menene ya sa ya zama cewa a Kannywood za ka ga cewa idan rigima ce ta taso da wuya ka
Na'am.
wasu mata, asali yawanci rigima irin ta fi tasowa a cikin mata haka. Sannan kuma
Sake, ka ce da wuya a ji me? Ka break wurin, da wuya a ji me?
Da wuya a ji rigima ta taso a Kannywood ba a ji cewa tsakanin mace da mace ba ne ba. Shin me yake kawo yawan rigima tsakanin mata actress na Kannywood? Na farko, tambaya ta ta farko kenan. Tambaya ta ta biyu kuma shine, menene dalilin da ya sa, misali, zan ba da misali, idan muka ji an ce actor namiji kenan sun yi faɗa, da wuya ka ji an ce wani da wani ne, da wuya idan bai zamana cewa Adam A. Zango ba ne ba ko kuma Ali Nuhu. Duk sanin rigima ta da nake a Kannywood da sauransu da wani wane, gaskiya ban taɓa ganin an ce wai wane da wane suna rigima ba, wane da wane suna rigima, sai dai kawai in ji Adam A. Zango ne da Ali Nuhu. Shin me yake kawo yawaitar haka? Sannan tambaya ta ta uku, yadda muka san tsari na film industry a sauran ƙasashe har ma Najeriya, idan aka zo ana magana cewa movie industry ne, za ka ji cewa ƙungiya ce guda ɗaya wacce duk wani wanda yake harkar shirya fim da wani wane ne a ƙarƙashin wannan ƙungiyar yake. Amma ko ba haka muke da shi a Kannywood ba, saboda me? A Kannywood akwai Kannywood wanda wannan ake association ɗin shi cewa shine under Kano State, akwai Kadawood, akwai Jos, akwai Arewa Wood da sauransu. Shin menene dalilin da ya sa aka samu wannan ɓangaranci, unlike others countries wanda zai zama da cewa a ƙarƙashin party guda ɗaya ne ake? Hatta a Najeriya za mu ga cewa no, a ƙarƙashin Nollywood ne, ko comedians da suke da sauransu da wani wane ne a nan Najeriya, za ka ga cewa at the end a ƙarƙashin Nollywood suke gudanar da komai da komai nasu.
Awesome question, awesome, awesome question. Mun gode maka ɗanwa, mu ba shi dama ya yi bayani bisa kan wannan tambayan nan, in akwai follow-up ne kuma a zo da shi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato, Malam Ismail, muna jin ka live, a yi bayani.
Na'am. Ok, to, kamar yadda ya yi tambaya kan magana cewa me yasa duk ba zai taso na rigima an fi samu daga ɓangaren mata. To abin da nake so ka gane, ka san su mata iyayen kishi ne.
Haka ne.
Yanzu yau mata ne ko ba a fim ba za ga ƙawaye idan ya zama na ɗaya za ga ta ɗaya samu cigaban ba ta zo tana yaƙar ƙawarta saboda kishi. To su normally mata wannan habit su ne na kishi. So shi sa ko da suna tare, in ɗaya ta fi ɗaya ɗaukaka, to dole za ka ga tana da wannan kishin na cewa ya za yi muna tare da wance ta fi ni ɗaukaka ko ta fi ni abin duniya ko irin wannan. To da wannan abin ya shigo, kaga ya zama na kamar hassada, sai ya zo kuma kuna tare wance ta fara jin haushin wance, to abu kalilan na shigowa sai kaga ya zama fitina, an fara hayaniya. Wannan abu ko ba Kannywood ba, normally za ga haka ɗabi'u suke na mata.
Haka ne.
Sannan batun maganar da ya na ɓangaren faɗa tsakanin Ali da Adamu an fi samu. To, ka san duk inda an ce ba a sarki biyu a gari ɗaya, ko ba haka ba?
Haka ne.
To, wannan yawa, wannan ya girma, wannan ya girma, wannan yana da mabiya, wannan yana da mabiya. To, akasarin abin da yake jawo fitintinin wani lokacin zaka ga daga mabiya ne. To, idan shi yasa lokacin da Allah ya baka ɗaukaka, mutane suka zo suka kewaye ka, to ya zama na ka kula da waɗannan mutanen sosai waɗanda suka kewaye ka.
Shin suna gaya maka gaskiya ko ba su gaya maka gaskiya? Idan yaranka za su zama na koda yaushe sai dai sai yallaɓai, Allah ya taimake ka, Allah ya ma kaza, to kaga akwai matsala. Amma duk lokacin da kake da yara, in kai abu ba daidai ba, a zuwa ce a wani abin da kai fa ba daidai ba ne, ka gyara kai kaza, to kaga masu ƙaunar ka ne.
Na'am. Awesome.
To abin da su za ga mabiyansu yawanci su suke haddasa irin waɗannan fitintunu. To kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah sun gane, kuma in Allah da an yi wa tafkar hanci, wanda ba ma fata in Allah ya yarda za a kuma samun irin wannan matsala tsakanin Ali da Adamu, insha Allah an gama.
Awesome.
Sannan maganar da ya ta uku na maganar cewa Duniyar fim ana samun rarrabuwa.
Rarrabuwa.
To abin da nake so ya fahimta, Kannywood kamar yanzu take tasowa. Duk inda aka ci gaba a duniya ba lokaci ɗaya aka ci gaba ba. Dole sai a hankali, a hankali, a hankali. Tunda an ka ɗauki shekara 10 ba haka Kannywood take da yanzu ba. To kaga ga da shekara 10 mai zuwa kuma ba a sanya za ta kasance ba. To ci gaba sai yana zuwa ne ana samun gyara, ci gaba na zuwa ana samun gyara, to wata rana sai ga an kai ga yadda duk wani inda industry na duniya yake, mu ma Allah yadda za mu kai gurin. Amma yanzu sai haƙuri, inda ana da bambancin ra'ayi na state daban-daban, bambancin ɗabi'u da ƙabila, to dole ko ina ka ba su damar su saboda a tafi tare. Idan ka ce yau za ka tattare waje ɗaya kawai shugabanci guda ɗaya ne, sai ka ji nan suna ba su yadda ba, an tauye su can, an tauye su. Amma idan ka ba da dama, can suna da nasu nan, amma gaba ɗayan ka tattare, ai akwai shugabanci guda ɗaya, shine na MOPPAN National, wanda duk inda Kannywood ɗin take a duniya, in dai fim ɗin Hausa ake, to MOPPAN National ita ce uwar wannan. Duk wani wannan an samu wurin da ke haɗuwa guda. Da shi ne amsar tambayoyin da.
Mun gode maka, Malam Ismail. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mun doki kaman two more callers tukuna mu zo mu yi final portion na tattaunawan ga. Salam, caller da ke kan line, suna da kuma da ake kira.
Hello, Malam Fuad, ina ma fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Tijjani Imamu Zarewa daga Kano, Najeriya.
To, Malam Tijjani, duniya ana sauraron kan Kibla FM. Akwai kuma wannan actor Ismail Khalil, ina jinka.
Malam Fuad, Ok, to masha Allah. Ina yaba maka yadda kake gudanar da shirin kai kanka.
Na gode.
Sannan kuma muna ƙara godiya a gare ku yadda kuka gayyato mana wannan babban bako kuma haziki director, producer, sannan kuma na member ko kuma in ce wani ma executive ne a cikin wannan ƙungiya ta MOPPAN.
Haka.
Muna masa fatan alkhairi, muna masa barka da zuwa.
Amin.
Ni tambaya ta guda ɗaya ce, sannan kuma da shawara kuma da zan baku.
Yana amsawa.
Tambaya ta ga Ismail Khalil Ja'in Mahi, akwai fina-finansa da yake yi, alal akalla mu da mutanen jihar Kano, kusan arewacin Najeriya, muna yabawa da irin tarbiyya yadda yake a fina-finansa, al'umma suna yaba da fina-finansa.
That's nice.
Ina buga ƙirji na matsayina na ɗan Kano wanda na san yadda ke gudanar da shirye-shiryensa. Muna iya kallon fina-finanmu da iyalinmu kai tsaye ba tare da tsoron za a yi wani abu na ba daidai ba, saɓanin wasu fina-finan da ake yi. To tambayar da nake da ita ga Ismail ko kuma shawarar da wani irin jan hankali ko kuma zai yi ko kuma wani irin ƙofa zai buɗe wa shauran producers su dinga zuwa yana dan fahimtar da su abin da ya dace a yi kamar yadda ke gudanar da fina-finansa har al'umma irin mu muke yabawa. Wannan shine tambaya ta a gare shi. Wani irin jan hankali zai wa shauran producers yan uwansa domin su dinga kwatanta irin abin da yake yi a fina-finansa na tarbiyya da ilmantarwa da faɗakarwa? Sannan kuma abu shawarar da zan baku ku wannan Kibla FM, da Allah ku yi ƙoƙari duk wani abu da ya shafi harkar fim kuke gayyato Ja'in Mahi, domin gaskiya shi mutum ne masani akan harkar fina-finan nan ɗaka da waje, kuma na fuskanci a yadda nake ganin takun abubuwansa a social media da kuma yadda ake yawan interview shi a kafafen yaɗa labarai, na fuskanci ƙofar sa a buɗe take kuma openly a buɗe yake, ka je na bayani wanda al'umma za su gamsu. Shawara ta ga Kibla FM su.
Awesome. Na'am. Mun gode, mun gode ƙwarai, mun fahimci maganan dan wannan. Kuma wannan testimony da ya bayar magana ne da yake mutane da dama su rubuto to Kibla FM. Ka gabanin mu zo kan air, su rubuto suna murna, suka ce wai wato wannan actor, wai Ismail, Malam Ismail Khalil, wai actor ne da yake yana da very respectful, sa'an nan kuma yana shirya fina-finai Wai yana shirya fina-finansa yanda mutane za su kalle su yi karatu, su samu wani amfani cikin, za a kawo wani abin da yake da ka kare kuma in kana kallo kuma ba ka samu wani surprises, ka zo ka gan kamar an yi wani abin da yake bai dace ba. Wai yana ƙoƙari ya keep things clean. Shi dan wan ya ce wai akwai wasu na nan in za su sake fina-finan ba su take irin wannan steps nan. Wani help kenan available for those upcoming producers in da su ma su benefit cikin yanda ya yi batunka. Kaji duniya da an ji on Kibla FM, yana so sauran kuma su benefit. Kaji sauran maganan sannan ai muna bayani, muna jinka.
To, Malam Tijjani Imamu Jarewa, muna godiya da wannan yabo. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kamar yadda ya yi bayani, ya ce yana ba da shawara a ja hankalin 'yan producers masu yin fim akan su yi fim ɗin da zai ilmantar da al'umma. Har kullum mun sha faɗa cewa shi fim abu ne da kake enlighten, kuma abu yana ɗauke da abu uku ne: educate, enlighten, entertainment. Without anyone a cikin wannan, to ba fim ba ne. To matsayinka na wanda kake fim a nahiya ta al'ummar musulmai, to ya kamata wani irin fim za ka yi da za ka ilmantar da al'umma, sannan kuma ka yi entertainment ɗinsu, ka ba su ilimi wanda za su amfana da wani abu. Saboda kullum mun sha faɗa, ko a wajen taro mun haɗa mutane ana taro, muna gaya mutane cewar ka yi abin da yake mai inganci da zai ilmantar da al'umma, wanda ko bayan baka duniya za a ce kai wane a fim ɗinsa ya yi kaza, an amfana da kaza, ko a iya nan ka ci riba. Ni yanzu a iya fina-finai na da nake, wallahi ko ban yi kuɗi da fim ba, na san na ci riba, saboda duk sanda na saki fim, yadda mutane suke kira na da manyan malamai da mutane suna yabo, suna inda haka ake yin fim, to da ba su faɗi wata kalma ma da ta ce ana yin abu ba daidai a fim ba. Saboda menene? Suna samun abin da ya kamata na ilmantarwa, kuma ba sa sha
Na'am. Boy,
na furci ko wani abu na ba daidai ba. So muna kira ko so nakan kira 'yan uwa na producers a ko ina muka haɗu cewar duk abin da za ka yi a wannan harka, to ka yi abin da kake da hujja. Me hujja kuwa? Ka yi abin da ka tabbatar da cewa ko da mutuwa kai aka yi ma tambaya a ranar alkiyama cewar ka san kana da hujjar da yasa ka yi abu kaza, wanda ba wai kawai ka kalli abin kawai zan yi fim ne kawai don na samu na al'umma, kawai ka saito mutane fim su kalla ko yaya. To ni a tsari na gaskiya bana haka, kuma duk wanda nake tare da shi nakan gaya mai gaskiyar magana: ka yi abin da zai ilmantar. In dai kai abin da wani ya ƙari da abin da kai nuna mashi a fim, ko iya nan kai ka ci riba. To wannan shine shawara, kuma na san sha Allahu mutane suna saurara ji Allah da suna amfani da abin da muke gaya musu.
Awesome, mun gode maka Malam Ismail. Wonderful. Kun ji yanda wato wani ya kira ya testify, ya ce wai yana use caution in zai produce movies, ya produce wato abin da zai amfanar da mutane, wanda yake da ka kalli ka kare ka understand wani abu game da rayuwa, ka pick wani knowledge cikin. Ya ce wai a wannan kuma yana yi ne domin ya san kamar wata rana ya saya gaban Allah, abin da yake yi na production shi ya kamata ya samu good reasons, domin ka zo ka saya in front of Allah ya yi maka tambaya, sai ka ba da good reasons, kaka yi shi for selfish gains. Wannan nan na ji daɗin wannan line nan da ya sake na. Za mu duku another caller. Salam caller, suna da kuma da ke kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne na ƙara dawowa, Ibrahim Adamu mai lakani da Malam Gaye, ina kira daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, kana tare da mu live on Kibla FM, akwai kuma actor wanda ya kira Ismail Khalil, wato Jain Mahi, wanda yake shi ke manage YouTube channel wanda ake kira wato Mahe Hausa TV, Mahy Hausa TV.
Za ka samu the latest Hausa movies wurin nan. Malam Ibrahim, na san kana kalle, kana yawan bin fina-finan Hausa, ka gama, ka je ka subscribe kan wannan channel nan. Ya so muka zo za mu yi Kannywood Effect, ka ba mu wasu wato tips abin da ka koya. Muna jin ka, shi kuma yana sauraron ka.
To alhamdulillah, to da farko dai Malam Fu'adu, muna muku fatan alkhairi da kai da iyalanka da abokanan aikinka. A koda yaushe ba maza za mu gajiya ba akan addu'a alkhairi, Allah shi ɗaukaka ku, Allah kuma shi ƙara muku juriya da haƙuri. Sannan babban bakonmu ina masa fatan alkhairi, ina fata shi na lafiya da shi da iyalan shi.
Ina amsawa.
To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda ɗan uwa ya bayani, wannan ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba, saboda wani abu ne wanda yake a dunkule, amma kuma gashi Kibla FM tana fito da shi, duniya za su fahimta, su gane ina aka fito ina aka dosa. Wannan abu ne mai muhimmanci saboda abu ne wanda ya shafi al'adunmu da addininmu, musamman Kibla FM tana fuskantar maganganu da ake ta yi a game da masana'antar Kannywood, maganganu dai ga sunan kala-kala. To kaga me ya kamata shi a zo a fito da abin a gane me gaskiya al'amari. To gaskiya wannan abu yana da muhimmanci sosai da sosai. To da farko zan ɗora ga wata tambaya da ka ce wani yayi. Wato ana ganin kamar Kannywood akwai waɗansu wanda suke shafaffu da mai, wanda ana ga idan suka yi wani abu ba za a wani gaggawar ɗaukan mataki a kansu ba, wanda kuma ana tunanin kamar ita Hadiza Gabon tana ciki. To akwai abin da wannan abin da ya auku, to ba mamaki wannan zargin ya tabbata. Dalili, Malam Fu'adu, wannan abin nan da aka yi abu ne wanda suka yi cikin ɗaki, amma kuma aka bayyanar da shi duniya ta gani. Iya ƙarshen cin mutunci da cin zarafi wannan yarinyar Hadiza Gabon ta yi mata. Shin abin tunani, idan akwai tsayayyar doka wacce dokan nan ruwan zafi ce baka da gefe, ta yaya za a yi Hadiza Gabon ta zo ta ɗauki wannan ɗanye mummunan hukunci akan wannan yarinya? Wanda in ka duba ita kaɗai ma ta je ko dan ba za ta yi, amma ya za ta yi da Hadiza Gabon? To akwai abin da idan ka san cewar akwai mataki tsatsaura da za a ɗauka a kanka, wallahi ba za ka fara shi ba. In ma an taɓa yi a kanka ko kuma an taɓa yi wa wani wanda kuke tare da shi, to kaga ashe kai ma za ka yi tunanin idan ko ta zo kanka ba mamaki abin da za a yi maka yafi wannan. Dole kaga akwai buƙatar wannan mu samu cikakkiyar bayani akan wannan, shin zargin mu zai tabbata haka ko kuma a'a za a ta zargi, saboda abubuwa kana fassara abu yadda ka ga menene abin da ya fara tasowa. Ta zo wani bidiyo da ta saki nan ƙarshe, ta yi magana cewar Hadiza Gabon ta je tare da yaran ta har da maza, kuma ta tabbatar cewar har maza suka dake ta. Bidiyon da aka yi ta ce in aka raba shi uku kusan ma kwatar shi ma ne aka saki. To kaga wannan abu kuma sun tafi da wayarta. Shin ita wace ce ita a ɓangaren hukuma wanda a ce za ta zo ta ɗauki wannan ɗanyen hukunci da hannunta? Kaga abu ne mai muni. To kaga ka sani kusan duniya ya idan su suna kan Kannywood. Magashin wannan baiwa Allah wani hukunci za ku ɗauka a kanta? Duk idan mu yana kan ku yanzu. Saboda abu ne wanda duniya ta gani. Sannan kuma game da matsalar Adam A. Zango da Ali Nuhu. Eh, ka yi bayani, ka kawo misali cewar ba a sarki biyu a gari ɗaya. To amma wannan wato wani lokaci idan akwai haɗin kai mai ƙarfi, to duk ire-iren waɗannan abubuwa ba za su auku ba. Musamman su kowane mutum akwai fanni da hanyar da yake bayar da faɗakarwa. Wani zai zo ya ja aya ya fassara, wani kuma zai zo ya yi wani abu wanda abun nan idan ka tsaya kai nazari akan shi karatu ne ya baka. Idan kai nazari ga wani abu mai amfanuwa a cikin shi. To kaga akwai buƙatar a ce duk mutum da ke wannan halayen ɗabi'unsu suna siffantuwa da kalar abubuwan da yake domin ya kasance koyi da shi, ba wai a misali a drama ba ne, a har a zahiri.
Wannan shine a takaitaccen bayani na da kuma neman ƙarin bayani akan 'yan tambayoyin da na yi. Menene ke kawo wannan matsalolin?
Mun gode maka, Malam Ibrahim, da ka kira from Nigeria da tambayanka. Gabanin Malam Ismail ya yi bayani, maganan bawan Allah nan gaskiya ita ɗaya ne, ba gaskiya biyu. Ina ce Hausan Malam Ismail kai ka fi fahimta wannan yare, gaskiya ɗaya ne. Ka gani, domin in ka duba Kannywood, abin da wasu da yawa suke ba su gane wani. Kannywood ba batun Nigeria ko arewan Nigeria kawai ba ne. Wani abu ne da yake ta shiga duniya gaba dai. Ka gani, ta shiga duniya, Africa, in ka je Ghana, Kannywood, mutanen da suke wurin nan suna follow Kannywood. In ka zo cikin outside Africa, ka zo cikin United States, ana follow Kannywood. In ka je garukan Larabawa, suna follow Kannywood. Akwai investors, kamar da nike magana all the time. Akwai investors da yake suna son su get involved. Su kawo su zo su invest cikin Kannywood. Amma irin wanga ababen da ke faruwan nan, she suna hold back, suna feel kaman shin akwai tsari, akwai wani laws da yake ya yi apply to all ko dai a'a? Domin me shi ya zo dai sa kuɗi cikin abu domin abu ya kyau, both parties su ci amfani. Shi ne kaman irin wanga ababen na yana zuwa bai samun clear picture, bai samun clear picture. Mu doke shi kaman example, cikin school ne aka ce duk wanda kai late ka rubuta dictionary, rabin dictionary nan within 2 days. Ka gan wannan na an aje, da ka yi late nan ba shi an zo an ce ma ga abin da za a maka ba, kai ka tun ka san kaman ga punishment ka. Ana so a gan something in the book, wani manual da gwada kaman ga procedures da sauransu nan. Ka yi bayani, ka help mun fahimci ababai da dama, amma ina ga kamar education nan ya kamata Kannywood ku step things up. Ya so mutane su samu more education. Don yau ka zo ka warware magana, ka bari duniya mun fahimci ababa da dama game da Kannywood wanda yake a da ba mu sani ba. Shi yasa ina son ka yi magana game da tambayan dan wannan, ya so mun doki one final caller mu kulle phone line nan mu yi sallama. Na Malam Ismail.
To, Malam Ibrahim, na ji tambayoyinka. So, kamar abin da na faɗa ne zan ƙara faɗa.
Na'am.
Mu hukuncin abin da za mu yi akan wannan al'amari, na faɗa, dole ba za ka yi hukunci ba sai ka ji ɓangarori biyu, ko kotun za ta yi hukunci ba za ta yi ra'ayin mutum ɗaya ba. Dole sai kotu ta tsai da wannan, ta tsai da wannan, ta ji bayanan kowa, daga nan kotu za ta gane wane ne ba daidai ba, wane ne mai gaskiya. To abin da muke so al'umma su saurara akan wannan al'amari, a ba da lokaci har wannan baiwar Allah ta dawo daga tafiya, a zauna da ita, a san me ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan abu. To daga nan kuma za a ji hukuncin da zai biyo baya. Amma abin da nake so a ƙara fahimta, ka ba magana shafaffe da mai. Da babu mutumin da za ka ce ya ne ta mutu. Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro, ya mutu ba a daina fim ba. Ulu ya mutu ba a daina fim ba. Wanda yake shine darakta na farko a Kannywood, a marigayi Aminu Hassan Yakasai, ya mutu ba a daina fim ba. Tijjani Ibrahim ya mutu ba a daina fim ba. To babu wani mutum da zaka ce yau wai shafaffe ne da mai dan shi yana da wani abu wai ba za a iya hukunta shi ko wani abu ba. In an mai wani abu, Kannywood za ta na ko da kai ko babu kai, Kannywood ba za ta tsaya ba sai inda Allah ya tsaye da ita. Kaga babu maganar wai akwai wani shafaffe da mai, babu wannan. Duk wanda ya yi abu, in Allah ya yarda za a bi wa wanda ya aka yi laifi kadin haƙƙinsa, kuma za a faɗi abin da wane ya ba daidai ba, kuma za a ji hukunci insha Allah. Sannan magana da ya kuma ta maganar Adamu da Ali na maganganun tarbiyya da wane ne. So a kullum abin da muke ƙara gaya wa mutanenmu shine, yau idan aka ce ka zama tabbaci ta san ka, dole akwai abubuwan da a rayuwarka sai ka haƙura da su, ba don komai ba saboda ka sayo kanka mutunci, ka sayo iyalanka, ka sayo kan sana'a mutunci. Yau misali kana malami a Kannywood, an ganka a fim, Kana fitowa kana wa'azantarwa, kana faɗa abu na ilmantarwa, kawai sai wanda suke kallon ka, viewers ɗinka, kawai sai su zo wucewa su ganka a wajen shan giya kana zaune, me za su kalle ka? Idan ma misali mashayin giyan ne kai, to kaga lokaci yayi da idan ma ba za ka ji tsoron giya ba, ku in za ka sha, because dan al'umma yana kanka. To irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da most of artists ɗinmu ba sa kiyayewa. Yau aka ce yau duniya ta san ka, to akwai abubuwan da fa sai ka yi haƙuri da su. Dole sai kai avoiding su, ba don koyo saboda ido na kanka. To abin da wasu ba sa ganewa ke shi yasa har zaka ga ana ta samun wasu maganganu. To amma in Allah da ana ta ƙoƙarin awareness na wayar da kan mutane cewar yau ba in duniya ta san ka, yau za ka wuce a ce gawa ne, to akwai abubuwan da sai dai ka haƙura. Yau ko sigari kake sha, yau misali na fito a fim an ganni malami ina jan aya fassara, kawai sai wani ya zo wuce ya ganni na kunna sigari ina kalla, me zai kalle ni? Zai ce ka wannan a fim muna kallon sa mutumin kirki, ashe dan iska ne. Ka zuba da image ɗinka. To dole in kana shan sigarin ma in zaka sha, to je ka ɓuya, ba wanda iganka, saboda menene? Kai ka zama na al'umma. To irin wannan abubuwan muke so mutane su kiyaye. In ma ya kama dole za ka yi. Sannan wajen shiga ta sutura da kamala, dole ka zama kana da shiga ta sutura da kamala da tarbiyya. An ganka a fim kana koyar da tarbiyya, to idan mai kallo zai ganka, zai so ya ganka kai ma da tarbiyya. Yau ya ganka a fim kana faɗa, dan me yasa za ka yi shiga kaza, za ka yi shiga kaza, sai kuma ya fito waje kawai sai ya ganka da irin wannan kake hanawa a yi a fim, kai kake. To kaga ya zama kenan kai tarbiyya, kai ma ba ka da tarbiyya. To kaga irin waɗannan abubuwan su ake ta ƙoƙari muke da wayar da kan mutane su gane irin waɗannan. In ka zama celebrity a duniya, to dole dolen ka akwai abu da sai ka haƙura da su wallahi, ko ba ka saboda ka sayo wa kanka mutunci, iyalanka da uwanka kanta sana. Saboda duk irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, a ce kaza, a ce kaza, mu ba ma jin daɗin su, ba don kuma saboda mu ɗan Kano ne, haifafun Kano ne, ba mu da inda ya fi Kano, kuma ba za mu so wannan Kannywood ɗin sana'ar mu ce. Mun taso muna wannan sana'a, ba mu san wata sana'a ba sai ita harkar fim na industry. To kaga ba za mu so wani abu da zai zo ya kawo mana matsala a cikin harkokinmu ba. So dole shi yasa duk abin da aka yi na ba daidai ba muke ƙoƙari mu nusantar da al'umma cewar a yi kaza, a yi kaza. To wannan shine. Kuma akwai magana da kaɗan taɓo na harkar ɓangaren ilimi, kuma alhamdulillah mutane ana ta ƙoƙarin samun awareness na harkar ilimi ana idan ko ni nan ban jima da gama professional diploma a Northwest University ba akan film and television, wanda abubuwa ne wasu kasansu amma aka je a ƙara sani saboda a ƙara samun ilimi na abubuwa. To a da yawan mutanen mu suna samun irin waɗannan, wasu sun yi joining a Bayero University ma suna yin mass comm, wasu ga sunan dai da yawa ana ta yi, eh, yes, so duk ana yi saboda a ƙara samun ilimin abu. In ka samu ilimin abu za ka fi ƙara jin daɗin aiwatar da shi akan daidai. To kuma alhamdulillah ana iya bakin ƙoƙari don ganin cewa ilimi ya daɗa yaɗuwa a cikin Kannywood insha Allah.
Awesome. Beautiful. Ya yi kyau. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu doki last caller mu. Gabanin mu doki last caller nan. Ka san malam wato Ismail, ka ba mu karatuttuka da dama game da Kannywood. Mun fahimci so many things. Mun ga yadda structure MOPPAN nan kuma yake aiki. Mun ga setups nan, ka bar mun fahimci kama akwai state, akwai wato national da sauransu. Yanzu ya zo wurin ga wani bawan Allah, shi kuma wai yana saulara da matarsa daga Toronto, Canada. To, ya je ya zana Abdul Karim and family from Toronto, Canada. Wai more on the investment. More abin da ya rubuta kawai kenan, more on the investment. Kaga maganan sannan haka nan ne. Domin in na lura ko muka lura da so da yawa in muka gan some of these actors da actresses in suka yi tafiya suka fita outside Nigeria, In suka je ƙasashen Turai kamar United States, Europe, ko suka shiga Middle East, a lot of time nan sai suna pollute muna wato information da ya gano wani irin gado suke kwance kai, wani irin wato dawakai suke hawa, wani irin jeans suka sa da sauransu nan. Those are all okay. Amma shi wasu na cewa kamar suna sideline wato Kannywood, instead of in kuka je ƙasashen Turai inda yake akwai connections, shi a push Kannywood nan, wai kamar individualism ya yi yawa, ko wai shiga shi batun business shi ne. Amma ya komo back to Nigeria, ya zo shi ya zo yi batun Kannywood. Amma ya je outside, ba yin batun Kannywood, komi batun shi ne. Gashi ya sa ba wani babban riga, ya riƙa wani wato phone hannun shi, ya yi kaza. Wannan nan nike tambayin kuna da wani wato wani plans ku zo ku hold muna wani seminar, kamar kuka zo United States ku hold wani seminar, ko cikin Nigeria ku hold wani seminar, Ghana, wuraren ga wannan seminar nan ba wai da zo a yi a duba fuska kawai wuce ba ne, amma a educate mutane investment opportunities wanda ke wurin nan. Domin ga kanan kai producer ne, kana da quality production, gashi wasu sun kira sun gaya wai kai Ismail Khalil, actor kuma producer and director, wai in ya zo wani shirye-shirye movies kana put 100% ka make sure kamar ka deliver don mutane a ci amfani. Amma kana da karfinka, amma ka bukace more help, ƙarfi domin aiki ta ci gaba. To irin wanga instances nan, Kannywood, wanga seminar na gan kamar ya help, don wani na nan kila yana da wani arzikin da yake so sa cikin shanin fina-finan. In an zo irin wanga seminar nan, an ganka, ga kanan Malam Ismail Khalil, ga tebun ka wurin nan, can kuma ga director kaza, ga producer kaza, kowa na zuwa ana shawara, ana ba mutane wannan investment opportunity nan. Ina gan kamin a kare irin wannan seminars nan, mutane da yawa sun san da za su bi da kudadensu ya shigo cikin Kannywood nan, ya samu ya help aiki ya ci gaba, kuma a samu a ba young youth nan kuma aiki suna yi. Me za ka faɗi muna game da wannan maganan nan? Ko da yake shawara ne, amma na san ka packaging shi much better domin ka insider ne. Muna jin ka, Malam Ismail.
To gaskiya wannan abu ne yau a sami damar da za a ce a US an yi haɗa wata seminar wanda za a yi inviting producers ko directors, a ce an yi wani bayanai wanda zai kawo ci gaba a cikin Kannywood, misali harkar invest da Kannywood tana ta.
Boy, networking wato Malam Ismail ya break, kuma wanga key point ne, very important point ne da ya kamata ya explain. Ya kamata ya explain wurin nan, yana da vital. Gashi nan wani kuma ya turo muna magana, shi kuma from United Kingdom. Yanzu ga wai very good point yake, shi kuma ya yarda kaman key point ne wannan submission na. Shi yasa wurin nan ina son mu je back to Malam Ismail ya kara bayani. Na muna jin ka, Malam Ismail.
Na yawa, to kamar yadda na yi bayani, Kannywood muna buƙatar investors, saboda mu a ɓangaren mu muna buƙatar a ce muna da masu shigowa da kuɗi wanda za a ƙarfafi sana'ar nan ta wuce yadda take a yanzu. Wanda misali ba mu da ƙarfin kuɗin da za a ce muna yin fina-finai da za su kara da irin fina-finan da duniya take, wanda a ɓangaren mu ba lallai mu iya ba, amma idan ka samu wanda za su iya zuba kuɗi su yi abin, to
Oh boy.
Ka ci gaba a cikin harka abu ne mai kyau.
Okay, yanzu muna
To kuma wannan abu zai yi dole sai an sami awareness. Yawa, kamar wannan seminar da kake faɗa, yau a ce an samu dama an shirya wata seminar a US, ga producers ga directors, a ce ga wani abu da za a yi wanda za a zuba kuɗi a Kannywood, za a ƙarfafa. To kaga abu ne wanda zai kawo ci gaba a Kannywood sosai da sosai. Muna fatan a ce hakan ya
Na muna fata kuma kuka je back to MOPPAN, kuka yi wannan shawarar nan, ku consider wannan domin ya ba mutane da dama wani opportunity kuma su sa wani investment cikin harakan fina-finai daga Kannywood nan. Su san akwai wannan investors na suna nan United States, suna nan Europe, suna nan Canada, suna nan cikin Nigeria da Africa, amma ba su samu inda za a zo a ba su wannan education su sa investment da. Da yawa mutane sun gaya mini wai for long time suna neman anya, amma ba su san yadda za su yi ba. Shi yasa wannan seminar ga ya kamata ku consider, domin wani na nan yana ganka cikin fina-finan, ya san kai producer ne, actor ne, amma that's about it. Amma in ya zo irin wanga seminar ne, ya san kaman in ya zo, ya zo ganka, ga kanan tebunka, ga mutanenka, ku ba shi education, ga investment packaging da muke da shi, ga wanda zai ke zai yake nan within your range, ka shigo a yaki tare, kowa ya samu education nan. Kamin a bar wurin nan an samu serious wato kuɗi da arziki ya shigo cikin industry ne fi yanda yake nan. Domin yanzu ga according to information nan, kuna dai ƙoƙarin ku ne, amma in wanga investment ya shigo, ina ga kaman Kannywood ya move forward. Yanzu ga ya yi kamar ya stand still, amma na kamar ya move forward. Za mu doki wannan final call nan, ya so mu kulle a phone line mun nan. Salam caller, suna da kuma da ake kira. Ba mu ji wannan caller nan. Oh boy, oh boy, oh boy, wannan calling ya drop, ya drop. Muna so mu doko final caller tuna mu kulle line nan. To, salam caller, ga wani daban kuma ya shigo. Suna da kuma inda ake kira. Na'am.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan ke magana birnin da na fari zuwa ga wali na zamani a Shakwat, Kibla FM number 1.
A big contributor and supporter in ya zo wurin muna shirye-shirye mun Kibla FM, wannan bawan Allah daga France, wato Malam Hassan yana da wato yana da energy, ya kira ya contribute, ya yi again, muna appreciate wannan. Gashi nan muna tare da Kannywood actor wato Ismail Khalil, yana jinka, ka yi mishi tambaya ko wani shawara ne, yana jin. Na'am.
Masha Allah, to jazakallahu khairan. Allah ya biya, ya yi duk abin da mutum ya yi albarkacin Kibla FM ne. Duk abin da ka ga ƙofa ya samu, to makulli ya sa kofan ya samu, don ba buɗe kofan ba ai ba za a shiga ba, balle a samu abin da ake so. Wannan bawan Allah da ka kawo shi, Alhaji Ismail, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Ya yi bayani wanda yake kowa ya ji bayani sai ya san wannan, ya san abin da yake faɗi. Kuma ya yi bayani wanda yake mun ji daɗi. Abin da dai zan tambaya ne shine batun da kai da shi kuka yi da azun nan. Batun don kamar kan da ka faɗi, yau Shak Ismail in ka samu ga Shak Fuad ga Kibla FM. Sponsors an gama. In kuka yi da yanzu an gama, ai business ya tashi kenan. Ka gani, domin gidan maganin kenan. Gidan maganin kenan yake. To tunda Kibla FM kuma gidan maganin yake, dukiyan kuma wurin yake, harkokin machines komi wurin
Ba wani magani da muke sayarwa Kibla FM, muna dai jinka, ba wani magani da muke sayarwa.
Eh, muna batun dawa ne, ai garin dawa ne, babban gari aka ce fa.
Duniya na jinka.
Babban gari, kamar kan da Kano ya zama, kamar kan da Kano ya zama, ko da mai ka zo Kano an fi ka, to haka babban gari yake. Ko da mai ka zo babban gari, babban gari ne. Mu yau Kibla FM duk duniya an san shi, ikon Allah, Allah ya muku nema. Dama Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Ba niman da Allah ya muku duka ko lokaci kuna faɗi ma duniya Allah ya muku nema. To shi sa Sheikh Ismail, ina ga wanga opportunity ne da yake shi Malam Fuad da kanshi ya doko maganan ya aje gaban ka. Wato hannunka mai sanda yayi kaman dukiya da mai kuke nema sponsorship wala abu ne. Tura kukan.
Kai kuma ka taba magana investment, akwai wani program da muke yi on Kibla FM na ilimin kuɗi, ka yi batun investment. Wanga shawaran ga da ake yin duka, inda suka iya suka organize wannan seminar, material da za su package. Malam Ismail, muka samu lokaci, shi making shi available.
Ya so a ci amfani kuma wanda suke local, inda Nigeria za a yi seminar nan ne, wanda suke local an ya tura relatives su je su represent, su je wurin nan, su je su duba wani package kenan available. Inda suka zo cikin United States ne kuma the same thing. Communities wato mutane mu da ke Turai, an zo kuma a zo a duba wani abu za su offer, me suke da shi su offer, duka package ne. At the end of the day, believe me, ya buɗe wani big door. Amma yanzu nan sun kulle wannan ƙofar nan cikin arewan guda-gudan wurin ake juya kuɗin. Na cire aljifu na saka na yi kaza. Shi yasa wannan bai bari Kannywood ya grow, bai zuwa ko'ina. Inda Kannywood zai grow, ya kamata su unlock wannan kofofin da ke ƙasar waje kamar United States, Europe, Asia da sauransu nan. Lokacin nan Kannywood zai fito domin aikin na da tsada, sha'anin kuɗi ne. Eh, sha'anin kuɗi ne.
To sai tun da ka ya sa ka aje maganan, ka aje maganan flat kamar kan da ake aje fari ala wazifan nan, to haka ka aje farin gashi kowa na kallo. Yasa ka aje abin ne kawai ala kallo. Yanzu kai ka sa ga naman ne ka sa bakin su, su za su tauna ba za su tauna ba, kaga abin na hannun su don kaga ya komai da komai duk
Ya yi historic, ya yi historic wannan seminar nan, historic, domin za su break wani, za su decode wani anya ne da yake nuna haka ya block Kannywood as an industry, domin kuɗin nan internal kuɗin kawai bai yi, bai kai a yi wani abu, shi da ta ci abinci cikin ana dabara. Amma the size of Kannywood, the area duniyan da ya cover nan, tamu ya kai na kan Kannywood su ta hold muna seminars, kar su zo kowane lokaci ka gan jarumi da jaruma sun zo kawai su zo su hawo dawakai daga ƙasashen Turai su koma garin su je su zauna su je su yi sabon su. No, suka zo su zo su gather su yi seminar ga su invite mutane su promote wannan seminar nan, su kira investors su zo seminar nan, su zo su sayar musu wato wannan opportunities ne ya so mutane su saka arziki. Point blank. Mun gode, mun gode. Eh, dan wa Malam Hassan, eh, kai kuma ka shirya mu keep in touch. Mun gode ƙwarai. Wa alaikum salam. Awesome. To shikenan, ina ce mun doki enough callers. Sa'an nan kuma an yi magana da dama, bawan Allah ga kuma ya kyautata muna lokaci wanda yake ya wuce ma lokacin da muka gaya mishi. Amma ya yi haƙuri ya deal with tambayoyin da kuma sauran maganganun da muka yi, kuma very intelligent man ne. Bawan Allah ne da ya ce, wai arwa yau yana kara, yana strive ya samu more knowledge yanda zai yi domin aikin da suke cikin nan lokaci yana sakewa, in ya sake ya kamata ka kuma ka retool, ka samu more, wato skills da zai kara boost aikin nan. Kuma ya admit kaman industry ne da yake yana need, wato yana need ya move forward. Ya agree domin suna da good size ya zo wurin followers da supporters, amma yanzu a bar promote muna faces na yayi yawa, a promote muna industry nan. Muna jin daɗin fina-finan, amma ƙarfin fina-finan nan duka ba domin mutum ɗaya ba ne, domin industry nan ne. Shi yasa lokaci ya kai a promote industry na kuma a buɗe ma mutane investment opportunity domin su sa arziki su ta cin amfanin nan. Akwai money to be made at Kannywood, akwai kuɗi wurin da yake mutane an ya samu, amma ba education na seminar nan. Hopefully very soon Malam Ismail in suka je suka have meeting daga MOPPAN ya lay wannan maganan nan, ya so manya wurin suka yi shawara in sun dace ne da wannan investors in duniya suna jira. Malam Ismail, ina son ka doki minti 2, 3 ka muna magana ta ƙarshe, kuma gabanin hakan nan kuma da ni da Kibla FM da mutan duniya muna maka matuƙar godiya da ka samun lokaci ka zo ka join mu, ka yi muna bayani, ka kuma amsa kuma tambayoyi, ka kuma doki shawara. That is the beautiful part of the whole thing. Ka gani, ba ka zo ka yi magana kawai ba ne, ka doki kuma shawara, ka amsa tambayoyi, tambayan da baka sani ba, baka sani ba, wanda ka sani kuma shi ka amsa, wanda kuma ya yi premature kuma ka faɗi kuma kamar wanga akwai more things da ya kamata yi. Kamar example, wasu sun ce wai Hadiza Gabon ta fi ƙarfin wato laws da kuka aje daga MOPPAN na ce sa abin da ta yi cikin situation aka accusing da kamar ta yin, wai ba abin da za a yi mata. Ka kuma ka ce a'a, Kannywood Karfin shi ya fi karfin one individual, amma ya kamata a ji all parties. Amma ta yi tafiya, in ta dawo za a ji both sides, sa'an nan a take decision. Wannan ma da kanshi ina ce maganan adalci ne, kuma ya gwada kuma kaman lalle kai veteran ne cikin field nan. Amma until then nan mutan duniya suna kallon ku abin da za yi, kuma ba individuals ba, akwai institutions da daman da yake suna da chances su invest, amma suna kallon na wato structure wato Kannywood nan yadda yake faction. Wangan ga duka irin in ana take measures ya bar mutane su samu reassurance. Sisters ne kuna da internal procedure, in aka settle su, good job. In ba settle su ba, muna neman reasons. Wannan dai either way muna son a follow up with the members of the public wanda yake suna nan your big supporters. Muna godiya kwarai da ka zo kai muna wannan bayani. Muna jin kai muna magana ta karshe na minti 2 3 ya so musallama. Na'am.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, ni ma na ji daɗi da kasance da wannan gidan rediyo na Kibla FM mai albarka. Na ji daɗi kwarai da gaske. Sannan abin da nake so na ƙara jan hankalin al'umma shine wannan abu insha Allahu ba abu ne da za mu bar, kuma in abin da ya kamata a yi na gaskiya, in Allah ya yarda mutane za su ci an yi shi da Allah. Baya ga haka kuma muna so mutane su kasance masu addu'a. Idan aka ga an yi wani abu na ba daidai ba, mutane ya kamata su dinga addu'a a kai, ba kamar Allah wadai ba. Saboda da yawan mutane kai wani abu ba sai a yi wa Kannywood ɗin jumu, a ce kai ai mutanen Kannywood duka 'yan iska ne. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ita rayuwa ba zai yi ce kowa sai ya zama nagari ba, kuma ba zai yi a ce kowa sai ya zama ɗan iska ba. Duk inda ka tara al'umma dole ka samu nagari, ka samu ba nagari ba. To kullum addu'an mu shine Allah ya shirye mu ya dora mu akan hanya madaidaiciya. To kiran da zan wa al'umma shine idan wani abu ya faru na ba daidai ba, maimakon a dinga aibata mutanen Kannywood ɗin, da yawa za ka ji mutane ana in abu ya faru ana Allah wadai, Allah ya wadai da mutanen Kannywood, ana ai duk ɗan iska ne, duk waye. To kaga wannan babu justice a cikin abun, wanda idan abu ya faru waɗanda suka yi abun su ya kamata ku kalla, ba a yi wa al'umma jama'u ba. Saboda a cikin Kannywood ɗin nan akwai malamai, akwai profesoshi, a kowane ɓangare akwai aƙilan mutane, akwai mutane masu nagarta da dattaku kala-kala. To wanda idan yanzu wani ya zo yi abu ba daidai ba, ka zo kai jam'u ka ce duka 'yan iska ne, wanda shi wannan mutum ya san waye shi, to kuma a zo kai wannan kaga ba daidai ba ne. So abin da nake so mutane su ƙara kula, ita al'umma duk inda ka samu al'umma biyu, uku, huɗu, biyar har aka kai 10, to dole za ka samu wannan nagari ne, wannan ba nagari ba. To shi ne abin da nake so al'umma su dinga kalla idan wani abu ya faru. Mu ai Kannywood ba za ka ce muna mu dubbai a ciki, ba zai yiwu ka ce kowa sai ya zama nagari ba saboda yana fim. So saboda haka abin da muke bukata dai kullum shine addu'a. Idan aka ga wani abu ya faru wanda na ba daidai ba, to al'umma su yi addu'a kuma su ba da shawara, a ba da gudunmawa. Saboda ita yawan tsinuwa ko aibatawa ba daidai ba ne. Idan ka tsine wa ɗan kakkamanta ta iya dawowa kan ka ko kan iyalanka, wanda ba ma fatan haka. To addu'a ita ce maganin komai. In ka ga abu ba daidai ba, to ka yi addu'a Allah ya shirya, sai ga Allah ya shirya, ba wai aibatawa ko wani abu ba. Wannan ni shine kiran da zan yi ga uwa al'umma da suke a duniya masu sauraron mu, cewa duk wani abu idan ya faru a wannan masana'anta tamu, a yi addu'a, a yi mana addu'a kuma a shawarwari. Duk abin da yake faruwa ba ma farin ciki da shi kuma ba za mu so ai ba, saboda mu musulmai ne, zai taɓa musuluncinmu da al'adarmu ba ma. Saboda haka idan abu ya faru ba da sanin mu ba kuma ba da sa hannun mu ba, kuma duk wanda ya yi wani abu na ba daidai bakin ƙoƙarinmu an hukunta wannan abun, wanda ba ma fatan haka ya ci gaba, saboda rayuwa gobe in yau ka san yau abin da yake, gobe baka san me zai faru ba.
So wannan shine kiran da ne ga 'yan uwa al'ummar musulmin duniya.
Awesome, mun gode ƙwarai, wato actor, producer kuma director Ismail Khalil, wato Jain Mahi, wanda yake shine wanda ke yana manage wannan YouTube channel na Hausa Movies. In kana son ka kalle Hausa Movies, the latest one, wanda yake suna da ma'ana, ka je kan YouTube ka search Mahe Hausa TV, kuma Mahe nan kuma Mahy Hausa TV. Ka subscribe, ka samu all the latest Hausa movie. Ni kuma zan samu lokaci in je wannan channel nan in je in catch a good movie, mu duba me zai karatar da mu. Malam Ismail, Kibla FM da mutanen duniya muna ce maka salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya sake sada mu da alkhairinsa.
Amin, mun gode. Wonderful, very respectful and humble. Wesin shi kenan. Kuma kun gan wani bawan Allah ya kira a little bit ago, ya zo ya ba da wannan testimony. Ya ce wai mai haƙuri ne kuma yana da very respectful. Kuma kun gan yadda ya magana, ya ce wai su musulmai ne, yana son a yi musu addu'a in an gan wani abin da yake ya faru daga Kannywood, kare a generalize abin nan, a san kaman bai yiwuwa ka samu kowa zama 100% wurin nan, amma da addu'a komi ya yi daidai. Sannan kuma individuals kamar shi da sauransu suna try yadda za su produce content da yake bai zai yi wato educational, zai yi very educative a ci amfani. Ba su son wani abin da yake zai zo yana cin karo da wani addini ko alhada. Wai wannan nan suna da very suna use caution wurin nan. Ya yi maganganu da dama. Issue na Hadiza Gabon da Amina Amal, wai justice ya prevail. Wannan MOPPAN, wannan organization suna nan matsayin Supreme Court kenan na Kannywood. Daga Kano suke, na Kano chapter Supreme Court kenan. Wurin nan suna deal with wanga issues. In the past sun deal with one issue involving actress Rahma Sadau, suka ba da wani penalty, suka suspending ta, su suspend mutane da dama. Wanga issue ga wace Hadiza Gabon ta fito Dubai ta komo back to Nigeria, sun zo su yi tattaunawa, su auna maganan nan, su ji nata, su ji na Amina, amma sun deliver justice. Wai ba wanda ya fi ƙarfin Kannywood as an industry. Wai industry nan in ka individual ya wuce, industry nan na nan. Ya kawo misali, ya ce wai Allah ji kan wato marigayin da ya kiran shi Ibro, wai ya tafi, amma industry gashi ana cin gaba na aiki. Haka kuma matan, ya ce wani kagan kaman tana fina-finan yau, gobe ta yi aure kuma ta bari, amma an ci gaba da aiki. Ko mai shi ta mutu, amma an ci gaba da aiki. Shi yasa wai aikin industry nan ya fi ƙarfin individual. Website mu na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on, akwai nambobin mu, sa'an nan kuma akwai wato shirye-shirye mu. Ga wani text, bari mu duba. Wani text ne. Ok, godiya ne aka yi ma wato Malam wato Ismail Khalil, wai very soft spoken. Maganan nan kuma haka nan ne, yana da haƙuri cikin magana, kuma ya yi aje magana. Kuma ba wai ya yi ya aje magana kawai ba ne. Wayansu sun kira sun ce wani ka kalle movies shi, ka ga yadda yake cire wato labarai, karatu cikin movies nan, ka ga yadda yake shirya su, yana yin shi ne wanda yake zai amfanar da mutane. Wai wasin shi ne. Kuma har wa yau ya ce wai yana improve skills domin ya deliver more quality content. Shi sa ku je kan YouTube kun gan channel shi wurin nan, Mahe Hausa TV, za ku gan shi kan YouTube. Mahe nan kuma again ana spelling shi Mahy Hausa TV kan YouTube. Ku je ku link up wurin ku catch a good wato movie. Until our next presentation, sunana Fuad Umar. Ku log on ka website mu for all the latest. Na ma dukan ku sallama na musulunci, na ce muku salam.